بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 151 cikin waɗannan wasiyoyi guda 10 na ƙarshen Suratul An'am. Abu na farko da waɗannan wasiyoyi suka fara magana a kai shine hakkin Allah. Duk wani hakki, kuma duk girman hakkin, duk muhimmancin wannan hakkin, hakkin Allah yana sama da shi. Ba ana farawa da hakkin yara ko hakkin mata ko hakkin waɗansu ba ne. A hakki na farko da ake fara magana a kai shine hakkin mahalicci. Da aka yi magana akan hakkin Allah, hakki na biyu sai aka yi magana akan hakkin iyaye. Wa bil walidaini ihsana. Alqur'ani kenan. Bayan magana akan hakkin Allah, aka yi magana akan hakkin iyaye. Hakki na uku sai aka yi magana akan hakkin ƙananan yara. Wala taqtulu auladakum min imlaq. Yadda za a kula da su, yadda za a tsare rayuwarsu daga salwanta, yadda za a haɓakar da rayuwarsu. Bayan an yi magana akan hakkin yara, sai kuma aka yi magana akan hakkin mutuncin al'umma baki ɗaya. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Wato ba wata al'umma da take rayuwa ba izza kuma rayuwanta yayi alkai. Shi alfasha, al'amuran zinace-zinace, al'amuran luwaɗi, al'amuran maɗigo, waɗannan miyagun alfasha zubar da ƙimar kowace al'umma yake yi. Saboda haka Allah sai yi magana akan hakkin ita kanta al'ummar na a tsare mata mutuncinta. Ba wata al'umma da za ta yi ƙima matuƙar zinace-zinace da waɗannan alfasha ya yaɗu a cikinta. Sannan kowace al'umma kafin ta kai zuwa ga nasara sai ya zama al'umma ce mai daraja, al'umma ce da take da izza, al'umma ce da take da ƙima. Jama'a mun fahimta? Duk inda ka samu zina, Allah ya tsare mu. Idan mai zina zai yi zina da wacce ya yi zina da ita, daga ran da ya yi zina da ita Daga ranar ƙimarsa ta zube a wajenta, sai dai su ci gaba da alaka. Amma wai ta gan shi da kima, wai mutum ne mai daraja, wannan ya zube a idonta, ya zube ko aurenta yi. Daga lokacin da mai zina ya yi zina da ke, Allah ya tsare, to daga lokacin da ya yi zina da ke, duk wata kima da daraja da kike da shi na ya mace ya zuba a fiskarsa ko ya aure ki. Kimar ki ba zai taba zama ɗaya da wacce ya aura bai lalata ta da kuma ke da ya aure ki bayan ya yi lalata da ke. Kimar ku ba za ta taba zama ɗaya ba. Jama'a, mun fahimta? Yana daga cikin sharrin alfasha kenan. Daga inda zina ta shiga tsakanin wani da wata, to daga lokacin dukansu kimarsu ta zube a tsakanin junansu. Saboda haka inda zai ganta da ƙawarta suna tafiya, ƙawar za ta fi ƙima a idonsa a kan ita budurwarsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk yadda matsayinsa ya kai matsayi, gwamna ne shi, minista ne shi, wani sarki ne shi, wani mai daraja ne a cikin al'umma, in dai ya yi zina da ita, to ita yadda take kallon shi daban da yadda kowa yake kallonsa. Jama'a, mun fahimta? Idan aka bar wannan alfashar ta yaɗu a cikin al'umma, al'umman za ta yi mutunci? Ba za ta yi mutunci ba. Ka duba bambancin zina da aure. Mutum yakan yi aure su shekara 30 da matarsa, su haifi 'ya'ya 10, alaƙar su ta saduwa ba ta zubar da mutuncinsu. Mai gidanta ne, tana kallonsa a mai gidanta. Matarsa ce, yana kallonta a matarsa. Amma in ta banza ce, daga inda ya yi wannan alakar da ita, to in saɓani ya haɗa su zai gane ashe bayi da mutunci a idonta. Ita ma in saɓani ya haɗa su za ta gane ashe ba ta da kima a wajensa. Saboda haka zai iya mata zagin da bai isa ya zagi matarsa ba. Jama'a, kun fahimta? Saboda haka shi zina ba shi da albarka ne. Shi zina rashin albarka ne. Saduwa na aure albarka yake da shi. Saboda haka mutum zai zauna da matarsa su yi ta aihuwa, lokacin da ya zo zai yi magana da ita sai kaga da kwarjininsa a wajenta. Wannan alakar bata zubar mishi da mutuncinsa ba. Jama'a, mun fahimta? To musulunci sai ya ce a tsare wannan mutunci ma al'umma. In uwa, muna fahimta? Musulunci sai ya ce a tsare wannan mutunci. Amma matuƙar wannan alaka ta alfasha tana tsakanin al'umma, to al'ummar ba za ta taɓa yin kima ba. Shi yasa yana daga cikin gudumawar da kai za ka bayar, waɗannan abubuwa da da yawa cikin 'ya'yan musulmai yau suka samu kansu a harkan TikTok ne, abubuwan nan dai ga sunan barkatai. Ka ba da gudumawa wajen tsaye da wannan abu. Idan ba abin da za ka iya yi shine kar ka bibiyi duk wacce take irin wannan abun, ka taimake ta. Idan da yaran nan suna da kima hatta a wajen gwamnatocinmu, wallahi da sun ɗauki mataki akan abu. Haka ne, ba wacce za ta haifi 'ya'ya nan gaba ta yi fatar ɗanta ya ga waɗannan bidiyos da take yi. Amma ita yanzu ba za ta gane ba. To amma kai shugaba, tun da ka gane haɗarin abun, me yasa ba za ku taka birki masu waɗannan yara da su ba su gane ba? Ita yanzu gani burge mutane take yi, ita gani burge al'umma take yi, tana ganin ita wata celebrity ne a cikin al'umma. To gobe ko jibi, gobe ko jibi, lokacin da 'ya'yanta suka fara yawo a cikin gari, wallahi in duk abin da ke garin mallakarta ne, za ta iya bayarwa don a janye wannan bidiyon a hannun mutane. Za ta bayar ko ba za ta bayar? Za ta bayar. To ashe tun da ita yanzu ba ta gane ba, don me yasa ku ba za ku taimake su ba? Yana daga cikin taimakonsu shine ka daina bibiyan irin waɗannan yara. 'Ya'yan wa'yansu ne. Ba za ka ji daɗi ba ‘yarka ko ƙanwarka, Allah ya tsare, ta je tana rawan TikTok, wani ya yi following ɗinta. Ba za ka ji daɗi ba. Saboda haka in kana so ka taimake ta, haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa: "Unsur akaka zaliman aw mazluma." Annabi ya ce ka taimaka ma ɗan uwanka wadda yayi zalunci ko wadda aka zalunce shi. Kalu ya Rasulallah, nansuruhu idza kana mazluma.
Suka ce za mun san yaya za mu taimaki ɗan uwanmu idan an zalunce shi. Fa kaifa nansuruhu idza kana zaliman? Amma yaya za mu taimake shi bayan shi yayi zalunci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tahajjuzuhu aw tamna'uhu min az-zulmi fa inna dhalika nasruhu. Annabi ya ce kai blocking ɗinsa daga wannan zaluncin, ku hana shi yin barnan. Annabi ya ce kun taimake shi. Jama'a mun fahimta? Gobe ko jibi ba za ta ji daɗin rayuwa a cikin al'umma ba. Duk yadda kake ganin ta nan, daga nan zuwa shekara 10 rayuwar ya canza. Ko za ta yi rawan ba za a kalla ba. A cikin su wace ce za ta ƙara shekara 10 nan gaba ta zo ta yi rawan a kalla? Babu. To ita yanzu in ba ta gane ba, kai da ka gane ya kamata ka taimake ta. In kana following ɗinta, ka yi unfollow ɗinta, ka taimaka. Domin bibiyansu yana daga cikin abin da ke ƙara zafin abun. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To yana daga cikin tsarin da musulunci ya zo shine tsare mutuncin mutane. Bayan an yi magana akan tsare mutuncin al'umma, kuma sai aka yi magana akan tsare rayukan al'umma. Don Allah, banda musulunci wa yake da wannan tsari? Babu, babu. To Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 152. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
الله أكبر. Allah maɗaukakin sarki ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Allah ce kuma kar ku kusanci dukiyar maraya da niyyar zalunci, illa billati hiya ahsan, ay illa bi tariqati allati hiya ahsan. Allah ce sai ta hanya mafi kyau, ba mai kyau ba, mafi kyau. Dukiyar za a juya mishi ita ce, za a haɓaka mishi ita ce, za a kula mishi da ita ce, za a sa ido yadda ba zai lalata ta ba ne. Allah ce kar ku kusanci dukiyar maraya. Allah ce in ba ta hanya mafi kyau ba, hatta ya buluga ashuddahu. Allah ce har sai ya ƙosa, ya mallaki hankalinsa. Allah ce ku ɗauki dukiyarsa ku bashi. Jama'a muna ji? Yana daga cikin rukunai masu ƙarfi da suke da hakkoki masu nauyi akan al'umma shine maraya. Kaga yadda aka ce wala taqrabu zina wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Allah sai ce wala taqrabu malal yatim. Allah ce kar ku kuskura ku kusanci dukiyar maraya da niyyar za ku ci dukiyar. Allah ce in dai za ku kusance ta, Allah ce to ta hanya ce mafi kyau, shine za a kula mishi da dukiyarsa ne yadda za a taimaka mishi. Jama'a mun fahimta? A suratul Isra'i Allah ya sake maimaita irin wannan magana: wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan.
تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Wala taqrabu malal yatim. Allah ya ce kar ku kusanci dukiyar maraya da niyan zalunci, illa billati hiya ahsan. Allah ya ce sai ta hanya wacce take ita ce mafi kyau. Wa aufu bil ahdi. Allah ya ce kuma ku cika alƙawura da ke tsakaninku da Allah, ku cika alƙawuran da ke tsakaninku da bayin Allah. Innal ahda kana mas'ula. Lalle alƙawari abin tambaya ne a gaba ga Allah ranar alkiyama. Allah ce kar ku kusanci dukiyar maraya. Yana daga cikin mafi gangancin da za ka yi wa kanka, rashin adalci da za ka yi wa kanka, Shine ka ci dukiyar wani maraya. Idan aka mutu aka bar maraya, maraya shine wadda mahaifinsa ya mutu bai balaga ba. Daga lokacin da mahaifinsa ya kwanta dama, to yana da hakkoki a kanku. Idan mahaifinsa ya bar wani abu, duk kashin abin, mimma qalla minhu aw kathur, ko biro ne mahaifin ya bari, Allah ce ku kula mishi da kayansa. Yanzu dukiyarsa haɗari take da shi matuƙar za a tinkare ta da nufin zalunci. Shi maraya ba fa ku ci dukiyarsa ba, ku bar shi ya lalata dukiyar da kansa ma Allah bai zai bar ku ba. Ku bar shi ya lalata dukiyarsa da kansa, Allah bai zai bar ku ba, balle ku ku lalata mishi dukiya. To wannan dukiya da mahaifinsa ya mutu ya bar mishi, filaye ne, awaki ne, tumaki ne, kuɗi ne, gidaje ne, abinda mahaifinsa ya mutu ya bar mishi, Allah ya ce ku kawo gudumawa da ɗauki yadda za a kula da wannan abin domin ya mori abin da mahaifinsa ya bar mishi. Allah a cikin Alkur'ani ya ce wala tu'tus sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman.
ولا أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah ya ce wala tu'tus sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Allah ce kar ku ba da dukiya wa marayu waɗanda suke wawaye, waɗanda ba su mallaki hankalinsu. Wala tu'tus sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Allah ya ce marayun da ba su mallaki hankalinsu ba, kar ku ɗauki dukiyarsu ku ba su. Allah ce domin in kun ba su da su lalata. Allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wadda Allah ya sanya wannan dukiya ta zama kashin bayan rayuwarku, shi ma dukiya ce da za ta taimake shi. Warzuquhum fiha. Allah ce ku dinga ciyar da su, kuna tallafa musu a cikin dukiyarsu, waksuhum, ku musu tufa. In ku ba za ku ɗauki nauyinsu ba, to a wadda mahaifinsu ya musu, Allah ce ku ciyar da su, ku musu tufafi a ciki. Wa qulu lakum qawlan ma'rufa. Allah ce ku dinga gaya musu magana mai kyau lokacin da kuka ga suna so a ba su dukiyar, ku kuma kun san ba su mallaki hankalinsu ba. Kulawa ake yi da dukiyar, kulawa kuma da yake da taka tsantsan matuƙa, taka tsantsan matuƙa. Kasan wani yakan mai da dukiyar gado kamar ganima. Wani mahaifinsu ne ya rasu, yana da ƙananan ƙanne, za a ɗauki ƙannan dukiyar ƙannan a bashi ya riƙe saboda shi ne yayansu. Wani ƙanin mahaifinsu ne, saboda shi ne babbansu, za a ɗauki dukiyarsu a bashi ya je ya yi yadda ya ga dama da ita. Allahu akbar. Allah ya ce wa atul yatama amwalahum.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Allahu akbar. Allah ya ce wa atul yatama amwalahum, lokacin da marayu suka girma suka mallaki hankalinsu, Allah ce ku ɗauki dukiyarsu ku ba su. Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib. Allah ce kar kuma lokacin da kuke riƙe da dukiyarsu ku canza gurɓatacce da kyakkyawa. Mahaifinsa ya bar mishi gida, ku sai da gidan, ku je can bayan gari ku saya mishi wani gida, saboda a yi amfani da wata dama a zalunce shi. Mahaifinsa ya bar mishi fili, sai a sai da filin, sai a je a nemi wani fili a wajen da bayi da kima sai a saya mishi. Wala ta tabaddalu al-kabisa bit-tayyib. Allah ce kar ku musanya dukiyar maraya mai kyau da ubansa ya bar mishi, Allah ce da gurɓatacce. Wani mahaifinsa ya rasu ya bar mai shanu ko ya bar mai tumaki, Shikenan sai a ɗauki tumakin, sai a kai su kiwo ko a kai su a haɗa su da dabbobin wani. Suna haihuwa, maraya bai sani ba, suna ƙaruwa bai sani ba. Ran da ake buƙata, shikenan sai a kawo mishi waɗansu wadda kimansu bai kai kimar wadda mahaifinsa ya bari ba. Allah ya ce kar ku yi haka. Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib. Allah ce kar ku musanya mai kyau na dukiyar marayu da abin da bai kai shi kima ba don ku zalunce su. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Allah ce kar kuma ku haɗa dukiyarsu da taku don ku zalunce su, ku ci dukiyarsu. Kamar yadda muka faɗa, dabbobi ne mahaifinsa ya mutu ya bar mishi, sai ka ɗiba ka je ka haɗa da dabbobinka. Sai lokacin da ake bukatan dabbobin, sai ka kawo dabbobin da mahaifinsa ya mutu ya bar mishi, me suka haifa, me suka yada, duka wannan bayi da kaso a ciki. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Allah ce kar ku yi dabara na cin dukiyarsu ku hada da dukiyarku. Wani za a ba ma yaron 200,000 shine gadonsa, wani 500,000 shine gadonsa, sai wan ya karɓa, sai je ya sa a cikin kasuwarsa, ya yi ta harkokin kasuwarsa da dukiyar yaron, ya haɗa na yaron da nashi. Sai bayan shekaru in an zo, sai ya ɗauko 500,000 ɗin sai ya ba ma yaron. Kaga ya yi amfani da kuɗin yaron domin bukatarsa. Jama'a, mun fahimta? Amin. Yana daga cikin mafi haɗarin dukiya da ɗan adam zai ci, mafi muni da zai ci ya dame shi duniya da lahira, shine dukiyar maraya. Allah ya sake cewa wa batalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan.
إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Allahu akbar. Allah ya ce wa batalul yatama, Allah ce ku dinga lura da hankalin marayu. Kana riƙe da dukiyarsa, kai ne mai kula mishi da dukiyarsa, yana hannunka, kai ne kake kula da shi. Wa batalul yatama, Allah ce ku dinga lura da hankalinsu. Hatta idza balagun nikaha, har lokacin da za su kai matsayin aure, yanzu sun balaga. Fa in anastum minhum rushdan, Allah ya ce idan kun tsinkayi natsuwa da shiriya tattare da su, yanzu in an bashi dukiyarsa ba zai je ya ɗauki abokansa a je a kashe ba, ya mallaki hankalinsa, kun lura ya san ciwon kansa. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Allah ce to ku ɗauki dukiyarsu ku ba su. Kun ji abin da Allah ce? Idan maraya ya mallaki hankalinsa, ya kai matsayin magidanci, Allah ce ku ɗauki dukiyarsa ku bashi. Wani dalili zai baka a shari'a ka riƙe kuɗin ƙannanka sama da shekara 30 ko 20? Haka ne, wadda zai yi magana a bashi nashi a ce zai tada fitina. Haka ne, zai raba zumunci. Allah ya ce fa in anastum minhum rushidan, idan maraya kuka lura ya mallaki hankalinsa, Allah ya ce a cikin Alkur'ani fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ɗauki dukiyarsu ku ba su. To zalunci ne ta ko ta ina. Gado da ka samu har na shekara 40 ba a raba ba, har na shekara 40 ba a raba ba. Babban wa ko baffa yana ta amfani da abun, in gonaki ne shi yake amfana su. Haka ne, ganin kannansa mata a wuri a cikin gidajensu, ba noman suke yi ba, inda an ba su gonansu in sun ga dama sai su ba da haya.
In sun ga dama su sayar su yi bukatunsu. Wani da ka samu ɗanta baya makaranta saboda mijinta bayi da ƙarfi, tana da gonan gado, yayunta sun riƙe sun hana ta. In ta yi magana kuma a ce za ta raba zumunci. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka uba zai mutu a shekara 20 ba a raba gado ba, amma su yayun suna cikin gidan, ba kuma haya suke yi ba.
Allah ya saka.
Jama'a, mun fahimta? Dole sai mun ji tsoron Allah. Waɗannan abubuwa mun gyara su, suna daga cikin abin da suke haifar da masifa. Idan kuma hakkin mutum ne na gado, ko shekaransa 40 kaci kayan maraya ne. Zamansa magidanci baya fidda shi daga wannan hakki na gado da Allah ya ce a bashi. Wabtalul yatama, Allah ya ce ku dinga jarraban hankalin marayu. An baka dukiyar marayu a hannunka, to kana lura da shi. Wata rana haka ka kira shi ka zo kuna ɗan taɗi: wani ni in ka gama karatu ko lokaci kaza, me kake so ka yi ne? Kana lura da me zai ce. Idan ya yi wani kwaba, ya ka ce to akwai saura. Eh, haka ne. Eh, in ya ce yayi ni kasuwanci nake so na yi, to ka iya ne? A ai ina tare da wani, mukan je mu ɗan yi kaza, kaga ya fara kafa. To haka ne, rana ɗaya sai ka kira shi ka ce wani, eh, na ga a harkan kasuwan da kuke da wani ɗin nan, na ga ka ɗan yi ido a ciki. Yanzu a dukiyarka ta gado za mu ɗauki wani abu ko za mu ɗauki dukiyarka mu baka. Sai a mishi addu'a, a mishi fatan alkhairi, sai a mai nasiha, sai a mai faɗa, sai a ɗauki dukiyarsa a bashi. Hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Allah ce ku ɗauki dukiyarsu ku ba su. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Allah ce kar ku ci dukiyarsu cikin albozaranci da ganin banza. Don ka san yaro ne ƙarami, wani an ɗau gadon san an baka bai wuce shekara 7, 10 ba. Kana tunanin daga nan zuwa shekara 10 nan gaba ma bai kai ya san me ake ciki ba. Ka ɗauki dukiyarsa ka je ka yi ta aure da shi. Haka ne, haka ne. Ka ɗauki dukiyarsa ka je ka yi ta fantamawa. Wala ta'kuluha israfan, Allah ce kar ku ci dukiyar maraya don ganin banzanta. Wa bidaran an yakbaru, ko kuma ku yi sauri ku ci kafin su girma su karɓi kayansu. Kana ganin yanzu wane yayi wayo, idan ya girma yanzu zai ce a bashi, to bari in yi amfani da ita kafin lokacin, in ma ya zo sai a ce ai da a biya shi. Allah ce kar ku yi haka. Wa man kana ganiyan falyasta'fif. Allah ce duk wanda yake mawadaci ne yana riƙe da dukiyar maraya, ya kame ya ci gaba da ɗaukar nauyin maraya. An baka dukiyarsa a hannunka kuma kana da wadata, Allah ce ka ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarsa, ka taimake shi, ka kula mishi da dukiyarsa. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda kuma faƙiri ne, Allah ya ce to ya halatta ya ɗauka a dukiyar marayan daidai gwargwadon ɗawainiyar da yake mishi akan dukiyarsa. Jama'a, mun fahimta? Kana juya mishi, kana kula mishi da dukiyar, dukiya tana haɓaka. Wannan kula da dukiyar da kake kai kuma baka da ƙarfi, to ba laifi a ciki ka ɗauki wani abu a sa a yi cefane ko kuma a yi wani hidima da ya shafe ku baki ɗaya. Nan ma Allah ce bil ma'ruf. Jama'a, mun fahimta? Amin. Fa idza dafa'atum ilaihim amwalahum, Allah ya ce kuma lokacin da za ku danka musu dukiyarsu, fa ashidu alaihim, ku nemi shaidu ku ba su a gabansu. Ku nemi shaidu, a nemi wasu a family ko wasu aminai a kira su, ce to ga abin da aka danka mun na dukiyar wani a hannuna, na lura yanzu ya mallaki hankalinsa, zai iya gudanar da dukiyarsa, saboda haka yau ina so in mayar mai da dukiyarsa hannunsa, ku ku zama shaida. Shikenan, ga kuɗinka, ga shaidu a gaban shaidu. Wakafa billahi hasiba. Allah ya ce ni ma ina lissafi.
Eh, Allah ya isa mai lissafi. Yadda aka yi abun da aka baka shi ka mayar ba shi ka mayar ba, Allah ce wa kafa billahi hasiba. Abinda ka ɗan ci a ciki, Allah ya ce duk ina lissafi da shi. Dukiyar maraya dukiya ce da take da kima, taɓata yake da haɗari. Ai ya ishe ka haɗarin da Allah ya ce wala taqrabu malal yatim. Bai ce kar ku ci dukiyar maraya ba, sai ya ce kar ku kusanci cin dukiyar maraya. Kamar yadda ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Wala taqrabul fawahisha, kar ku kusanci alfasha. To dukiyar maraya ma niyan da ka ci, Allah ce kar ka fara. Jama'a mun fahimta? Kamar yadda muke faɗa, waɗansu marayun dukiyarsu ta zama ganima, ta zama ganima. An ba shi kuɗin yaro ya lalata dukiyar, yaron kuma na kallonsa. In yaron zai yi magana ma, mahaifiyarsa ne za ta ce kar ka yi magana, zai dawo mana fitina. Eh, mahaifiyarsa ne za ta ce kar ka yi magana, saboda ƙanin uban ne ko wan uban. Za ta ce mishi kar ka yi magana, zai dawo mana fitina. In ma bai yi magana ba, Allah ya yi magana. Allah ya yi magana, ya ce ku ba shi kuɗinsa, ya ce ku ba shi dukiyarsa. Eh. Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara.
اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗanda suke cin dukiyar maraya a halin zalunci. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, Allah ya ce waɗanda suke cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim naran. Allah ce iyakar abin da suke ci a cikunansu, Allah ya ce wuta. Wasu yaslauna sa'ira, Allah ce kuma za su shiga wuta ranar alkiyama. Idan mutum ya ɗauki dukiyar maraya ya sayi wani abu ya sa a bakinsa, Allah a ƙur'ani ya ce ba nama ko lemo ya sa a bakinsa ba, wuta yake ci. Wuta yake ci ko ba wuta yake ci? Wuta yake ci. Wuta ne. Shi yasa tun farko kar ka fara. Ka san kanka, ka san kanka, ka san kanka. Karka yadda ka karɓi abun da ka san ba da ka iya kiyayewa ba. Karka yadda. Ai ka san kanka. Wannan ya kawo ma ɗan gyara ka cuce shi, wannan ya baka aiki wajen estimate ka cuce shi. To kar ma ka fara karɓan dukiyar maraya. Gwanda gwanda wannan inda za ku wanye da sauƙi, wannan na maraya tun a duniya Allah zai tozarta ka. Haka annabi ya gaya ma Abazar, Abu Zarri, ya ce mishi ya Abazarri, ya Abazarri, inni araka da'ifa, na lura kana da rauni wajen gudanar da jagoranci. Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi. Yace kuma Abu Zarrin, ina so maka duk abin da nake so maka kaina. Allahu akbar. Ba haka annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsi. Yau inda musulmai sun ajiye wannan ka'idan a gabansu, da rayuwa ta zo da sauƙi. Haka ne? Eh, da ta zo da sauƙi. Mutum bayi so nashi ya lalace, amma yana taimakon 'ya'yan waɗansu su lalace. Eh, kama inda yadda kake son 'ya'yanka haka za ka so wa sauran musulmai su ma 'ya'yansu su kasance. Za ka sa hannu wajen sayar ma ɗan wani ƙwaya? Za ka yi smogan ƙwaya daga wani waje ka shigo da shi garin? Ko sigari ka ga mutum na sayarwa, na da wahala in ɗansa ya zo saya ya sayar mishi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne.
Haka ne, inda ɗan shi zai zo ya ce mishi, "Baba, aban sigari," bai sayar mishi ba, zai zazzage shi. Amma ɗan wannan zai zo ya cire ya bashi, ɗan wannan zai zo ya cire ya bashi, ɗan wannan zai zo ya cire ya bashi. Kuma ka koma ka ɗaga hannu ka ce Allah ya shirya maka 'ya'yanka, kai kuma ka zama best na ɓata 'ya'yan jama'a. Haka ne. Ya ce mishi, "Ina so maka abin da nake so maka yana fala ta'amaranna alasnai." Ya ce mishi, "Karka yadda ka mulki, ka jagoranci ko da mutane biyu ko mutum biyu, a ce waye shugaba a cikinku?" Annabi ya ce wa Abu Zarrin, "Karka yadda a naɗa ka, ba na mutum 10 ba, ba local government ko jiha ko ƙasa ba." Annabi ya ce ko to ai saboda Annabi ya gaya mishi, "Na san iya gudanarwanka." Jama'a, mun fahimta? Wadda bai iya kula da gidansa ba, wadda bai iya kula da familinsu ba, zai zo ya kula da jihar? Ba zai yiwu ba. Gidansa ma, ƙwariyar gidansa ma babu control. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Sai ce mishi, "Wala tawallayan na malal yatim, kar kuma ka yadda a baka rikon dukiyar maraya." Ki mishi, "Kar ka yadda." Abu Zarrin mutum ne wato masu irin tsananin tausayi ne. Saboda haka zai iya a ɗauki dukiyar a bashi ma, ya ga wani miskini ya ɗauka ya bashi. Haka ne. Shi gani yake yanzu in kai ce fananka irin darewar haka, ba an gama abinci ba, to don me da ka kwana da sauran kuɗi a gunka, ga sauran mutane babu abinci a wajensu? Ya ce kawai ka je anguwan wadda bai girki ba ka raba musu, gobe kawai in ka fita shi kenan. To kaga wannan aka ɗauki dukiya aka bashi, ai zai rabar da ita. To kai ka san kanka, kai ma ka san kanka, ka san kanka. Saboda karka yadda a ɗauki dukiyar maraya a baka, matuƙar ka san amanarka. Kai ka san amanarka, in kowa bai san ka ba, kai ka san kanka, ka san kanka. Allah ya ce, "Kalla bal la tukrimuna al-yatim."
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما.
Allah ya ce, "Kalla bal la tukrimuna al-yatim." Allah ya ce ba ku girmama marayu, ba ku kimanta marayu. Idan yaran gida suka zo, da 'ya'yanka da marayun da kake riƙe da su, kimar su ba ɗaya ba ne. Shi maraya yana buƙatar mutuntawa da kimantawa na musamman. Allah ya ce ba ku kimanta marayu. Wa ta'kuluna turatha aklan lamman. Allah ce kuma kuna mugun cin dukiyar marayu. Ana ci ko ba a ci? Allah ce aklan lamman, kuna tsananin cin dukiyar marayu. Mutum ne wansa zai mutu, a ɗauki kuɗin 'ya'yan a bashi je sai mota yana hawa. Haka ne. Allah ce, "Kalla bal la tukrimuna al-yatim," ba ku kimanta marayu. Shi maraya yana bukatan kula na musamman, yana bukatan kula na musamman. Ai Allah ya jero waɗansu sifofi a cikin Suratul Duha. Alam yajidika ko?
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Allahu akbar. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Alam yajidika yatiman fa'awa." Allah ba ya same ka maraya baka da galifu, sai ya tattaro ka ya baka matsuguni aka kula da kai ba?
To wannan yana daga cikin abin da ake bukatan kowane maraya ya samu. ‘Ya'yanku suna kwana a cikin ɗakunansu, akan gadajensu? Marayu suna makarantun firamare da camp da IDP suna kwana? Akwai matsala. Ɗaya daga cikin abin da kowane maraya ake buƙata, ya samu wajen zama mai kyau. Alam ya ji duka yatiman fa'awa. Allah ce ba Allah ya same ka maraya ya tsugunar da kai, ya baka matsuguni amintacce ba? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin a haife shi mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ta zo ta rasu, kakansa Abdulmutallib ya riƙe shi. Daga kakansa, bayan rasuwan kakansa, ya dawo wajen Abu Talib. Sun riƙe shi sama da yadda suka riƙe 'ya'yansu. Wa wajadaka dallan fahada, kuma Allah ya same ka ba shari'a a hannunka, ya ɗora ka akan doron shari'a. Abu na biyu da maraya ke buƙata shine tarbiyya. In kun mai ɗinki, kun biya mai kuɗin makaranta, kun kai abinci gida yana ci, ba ku gama ba, sai kuma an lura da tarbiyyarsa. Jama'a, mun fahimta? Saboda kar ya shiga harkar ɗauke-ɗauke, kar ya shiga harkar mata, kar ya shiga wa'yansu ayyuka munana. Saboda haka ba ba shi abinci da mai ɗinkin sallah kawai shine kun taimaki maraya ba. Daga cikin hakkin maraya a kanku shine ku kula da tarbiyyarsa yadda kuke kulawa da tarbiyyar 'ya'yanku. Wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan fa'agna, kuma Allah ya same ka ba ka da shi, ya wadata ka. To yana ana bukatan shi ma ya rayu a cikin wadata. Yadda 'ya'yanku suke wadace, shi ma maraya ya zama a cikin wadata. Sannan fa'ammal yatima fala taqhar. Allah ce kar a nuna mai fin ƙarfi, kar a cikin gida a ce ana tsangwamansa, ana zaluntarsa, ana danne shi. Wannan duk hakoki na maraya ne akan al'umma. Hakokin maraya ne akan al'umma. Ya samu wajen zama mai kyau, ya samu kula da tarbiyyarsa. In mahaifinsa na nan, ai zai tambaye shi daga ina kake, ina da ka je. To a samu waɗanda suke kula da tarbiyyarsa, suturarsa, abincinsa, a kula da shi. Sannan kar a dinga zaluntarsa. Wannan kowane maraya yana da haƙƙi a kula mishi da wannan. Kai ma ai ba rana ɗaya da ka haɗu da 'ya'yanka dukkan mutu ba, wataƙila za ka bar wani. Eh. Shi ya ɗa hanyar da za ka bi ka taimaki 'ya'yanka, taimako wadda Allah ke cikin taimakon, shine ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki, ka kula da marayu. Kai ma tara musu kuɗi ba shi zai ba su mafita ba. Ba laifi ba ne kana da dukiya ka bar ma 'ya'yanka, amma dai kar ka ɗauka kuma wannan shine solution wai to faɗawan wahalan 'ya'yanka. A'a, ai shine Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim.
ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Allah ya ce waɗanda suke tsoron idan sun mutu za su bar 'ya'yansu raunana, wa zai kula musu da su? Allah ya ce falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida, su ji tsoron Allah, su faɗi magana mai kyau game da marayun da su ma aka mutu aka bar musu. Yanzu ka zauna ka yi tsam da ranka tsakani da Allah. ‘Ya'yanka biyu ne, uku ne, 10 ne, ka yi tsam ka kalli duk girman garin nan, waye in ka mutu zai ɗebi waɗannan yaran ya samu kaso a makaranta? Ka zauna ka yi nazari, Wa kake da shi a ƙwaryar garin nan wadda waɗannan yara yau in ka mutu zai ɗauke su ya sa su a makaranta, su je su yi karatun boko, su yi karatun addini, yana kula ma da tarbiyyarsu? Wa kake da shi? Yayanka? Ka faɗa. Amma ya kamata ka yi tunani ko bai kamata ba? Ya kamata ka yi tunani. Waɗannan yaran yau in na kwanta dama, a hannun wa za su zauna? Yau ka samu wadda ya gama maka mutunci shine wadda zai ɗauki ɗan ya jefa a gidansa ana ba wa ɗan abinci. Amma wai kula, a'a, sai wani da wani. Zai iya shiga gidan ya je ya ɗauki abinci, gidan wanka ne ko gidan babbansa ne ko gidan babbanka ne, ya je ya ɗauki abinci ya wuce yi kaza. Amma wai a sa ido irin yadda za a sa ido ma yaran gidan, illa man rahimallah. To Allah sai ce in kana tsoron haka, kar 'ya'yanka su tozarta bayan ka mutu, Allah ya ce marayun da aka mutu aka bar su kana raye, kula da su kawai. Allah zai saba alkawari ne? Ya ce in dai kana tsoron in ka mutu za ka bar 'ya'yanka, kana tsoron kar su tozarta bayan ka mutu, Allah ya ce ka tsaya ka kula da marayun da aka mutu aka bar su a kan idonka, naka ne ko na waninka. Amin. Ba ga kisar Kidir ko Kabir da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ai sun shiga wata alƙarya, suka samu wata katanga ta karye. Sai Kadir yake ce ma Annabi Musa alaihi salatu wasalam su gyara, domin sun nemi masauki, mutanen garin ba su ba su masauki ba. So ba
فانطلقا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما وكان وراءهم ملك.
Sake ayan nan.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه.
Qala law shi'ta latakasta alaihi ajra.
لاتخذت عليه أجرا.
To lokacin da suka shiga alƙaryar suka nemi a ba su masauki, a ba su liyafa, a ba su abincin da za su ci, suka ce a'a, ku ƙara gaba abinku. To suna cikin tafiya kuma sai suka samu wata katanga ta karye za ta faɗi. Sai Kadir ya ce ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mu tsaya mu gyara katangar nan. Bayan sun gyara katangar ta tsaya yadda ya kamata, sai ya ce mu tafi. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce wa Kadir, gaskiya fa tunda mutanen nan ga abun da suka mana, gaskiya su biya mu kuɗin gyaran katangar nan. Sai ya ce mishi, to tafiya na da kai ba za ta yi ba, to amma bari in baka labarin abubuwan da suka faru wadda ka gagara haƙuri har mu je ƙarshen su in baka labari. To da ya bashi labarin abubuwan da suka gani a farko, sai ya ce mishi wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati.
غلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Sai ya ce mishi wa ammal jidaru, amma ita wannan katanga, fakana li gulamaini yatimaini fil Madinati, wannan katangan katangar waɗansu marayu ne yara guda biyu a cikin wannan birni. Wannan katanga wani bawan Allah ne mutumin kirki, yana da yaransa biyu ƙanana. Da ya zo mutuwa yana da dukiya, sai ya yi tunanin a hannun wa zai danka dukiyan nan a kula da yaran nan. Ƙarshe sai ya ɗauki matsaya, sai ya je ya tone ƙasan katangar, sai ya zuba dukiyar duka ya bisne ta. Sai ya roki Allah ya ce, idan 'ya'yana sun girma sun mallaki hankalinsu, Allah ka tsinka yadda su inda na ajiye musu dukiyarsu. Sai ya kwanta ya mutu. To yau da gobe shekaru suka ci ƙarfin katanga, Ta karye za ta faɗi, sai ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Khidir, sai suka gyara katanga. To sai yake ba ma Annabi Musa labari, wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati. Wannan katangan ta waɗansu marayu ne guda biyu a cikin wannan alƙarya. Wa kana tahtahu kanzul lahuma, a ƙasan katangar akwai taskar dukiyarsu da mahaifinsu ya ajiye musu. Wa kana abuhuma saliha, babansu kuma salihi ne, mutumin kirki. Fa arada rabbuka, to Ubangijinka sai ya nufi, abin da Allah ya tsara shine an ya buluga ashuddahuma, har sai lokacin da suka kai ƙarfinsu, suka mallaki hankalinsu. Wa yastakhrija kanzahuma, Allah sai ya nuna musu inda taskar take, sai su zo su cire dukiyarsu. To amma yanzu idan katangar ta faɗi, jama'a da su ga dukiyan a zo a yi warwasanta. Jama'a, ni kun gani? Yara ne guda biyu marayu. Cewa marayu ai ya nuna ba su balaga ba, balle ka yi tunani wace ibada, wani kusanci suka samu a gun Allah har ya turo annabi ya zo ya gyara musu katanga. Ba fa ustas ba, ba fa mutanen anguwa ba, katangar sun da za ta faɗi, Khidir magana mai kyau annabi ne. Mun fahimta? Sai ga Khidir da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, su suka zo suka yi kwadagon gyaran katangar waɗannan marayu. Kamar wani ne ya tambayi Allah, ya ce, "Allah, to yaran nan wani matsayi suka samu har da za a turo waɗannan bayin Allah su gyara musu katangansu?" Kawai Allah ya ce, wa kana abuhuma saliha. Allah ya ce babansu salihi ne. Kun ji amsar? Wa kana abuhuma saliha, kasantuwar ubansu nagartacce ne, Allah ya riƙe 'ya'yan da dukiyarsu. Jama'a, mun fahimta? To karka je ka shiga wata rigima ta satan dukiyar jama'a ko shiga wata badakala wai don kar 'ya'yanka su tozarta. In kana da dukiyarka na halal, ka bar musu, ba laifi ba ne. Su gada, ba laifi ba ne. Amma kar ka shiga wata rigima don ka bar wa 'ya'yanka gado. Jama'a, mun fahimta? To shine Allah ya ce, wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha, su ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadida. Ka san wani abu da mutanen mu suke yi? Allah ya buɗe ƙirjin mu bisa musulunci. A yi ma wani yi wa kai ne, yi ma wani yi wa kai. Idan ka shirya mugunta da ƙeta ma al'umma, za ka fada ciki. Wannan lissafin da yawan mutanenmu shine ba su yi. Ma Nuruddin, yanzu sayan abinci a ɓoye, 'yan kasuwa suna yi, ma'aikatan gwamnati suna yi, 'yan siyasa suna yi, 'yan majalisu suna yi. Jama'a, kun fahimta? Yanzu kowa damuwansa, banda wadda Allah ya ji kansa da rahama, ya sayi abincin shi ma ya ajiye sai ta yi tsada. Har wadda ba yi da alaka da harkar, kamar dala ce, har wadda bai taba kashe dalan ba, yanzu shi mana neman kuɗi ya sayi dala ya ajiye. Haka ne ko ba haka ba? Kaga kuna azabtar da al'ummanku ne da hannunku. Wancan ya sayi shinkafa ta miliyan 100 ya ajiye, wancan ya sayi ta miliyan 50 ya ajiye, wancan ya sayi ta miliyan 200 ya ajiye, wancan ma ya saya. Har wadda ba shi da alaka da harkar abincin yanzu ya shiga ya nemi kuɗi ya saya yana ajiyewa. Yanzu kasuwanni ake bi, har gonaki ana bi a saya aje a taskance. To ina ce dai ku ne da ku zo ku saya in yayi tsada. Jama'a, mun fahimta? To matsalar shine shi yau yana ganin yana da dama, bai san gobe damar za ta shiga hannun waɗansu lokacin shi kuma ya yi ritaya ba. Ka gane magana? Ai yanzu yalla Yanzu fa ka duba, yanzu ba a gama buge shinkafa a gona ba, amma har yanzu ta yi cak a 900. Yanzu fa wani gonan ba a gama ɓare masaran ba, sun tsayi da ita a haka, kowa na saya ya je. To ina da 'yan ƙasan ku ne za su shiga cikin wannan azabar? Yanzu akwai wayewa anan? Kai da Allah ya mallaka maka miliyan 100 mallakarka, ya kamata ka sarrafa dukiyarka yadda wani zai shiga kunci? To duk suga da kuka gani da sauransu. Mutanen garinku ne, mutanen ƙasarku ne, waɗansu kuma sun fita sun zaɓe ku. In ba lalacewa ba, me ya haɗa ɗan siyasa da sayan shinkafa ya je ya ɓoye, wai shi ma ya sayar? Ya jama'a, mun fahimta? Ba laifi ba ne ya yi kasuwanci, amma mummunan saɓon Allah ne ya jefa al'ummarsa a cikin kunci.